الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A maimakon darasi da muke gabatarwa na Al'adabul Mufrad, nake son gabatar da bayani takaitacce akan mas'alar askin mai layya. Ina son gabatar da bayani takaitacce akan mas'ala ta askin mai layya a yau insha Allah. Don haka ina fatan za a yi haƙuri saboda hayaniya ta yawaita a kai, kuma yanzu ne lokacin da ya fi dacewa a gabatar da bayani. Abubuwa kamar guda bakwai, idan lokaci ya ɗauke mu, ya kamata a ce mun sani. Abubuwa kamar guda bakwai. Babban abu shine na farko, wajibi ne musulmi ya tsare harshensa game da sukar sunnar Annabi Muhammad. Wajibi ne. Wajibi ne musulmi ya tsare harshensa game da ɓatanci ga sunnar Annabi Muhammad, kuma dole ne mu tsare harsunanmu game da muzanta fahimtar magabatanmu. Idan aka ce magabatanmu a salafu salih sun tafi akan wata fahimta, wajibi ne mu kiyaye kawunanmu game da taɓa wannan fahimta, mu nuna wautansa, muna aibanta abin da magabatanmu sun tabbata a kan shi, kuma mu ringa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tsere mana imani har zuwa mutuwa. Domin a waɗannan kwanaki akwai wanda za ka ji yana cewa babu wanda zai ƙi yin aski, babu wanda zai ƙi cire ƙumba saboda zai yi layya face ƙazami. Kuma wannan magana za ka yi mamaki a ce ta fito daga bakin wanda ake ganin wai malamin sunna ne. Babu shakka wannan kalma ce mai girman gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana harsuna. Akwai magana da aka samu daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi bin Abbas ko sahabin Annabi Muhammad ne, ya ce man aza faqihan. Abdullahi bin Abbas ya ce duk wanda ya yi ɓatanci ga masanin fiƙihu, ga wani malami na addini kenan, faƙad aza Rasulallah, babu shakka ya yi ɓatanci ga manzon Allah. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce wa man aza Rasulallah, kuma duk wanda ya ɓaci manzon Allah, faƙad azallaha azza wa jalla, To hakika ya yi ɓatanci ga Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Kaga wannan maganar take nuna maka haɗarin taɓa malamin addini. Yana da kyau mu sani addini ba kamar siyasa ba ce. Don haka kana iya faɗin magana wanda a dalilin ta Allah ya rusa aikinka ba kama sani ba. Abinda Abdullahi bin Abbas yake mana ishara da shi kenan, kai kana ganin ba komai ba ne saboda ka taɓa malamin sunna. To sai Abdullahi bin Abbas ya ce idan ka taɓa shi ka taɓa manzon Allah, idan ko ka taɓa manzon Allah ka taɓa Allah. Saboda faɗan dama can ana yin sa ne saboda addinin Allah. Wannan magana ta Abdullahi bin Abbas tana cikin littafin Al-Khatib al-Baghdadi, wanda ya rasu a hijira ta 463, shekara 982 rabuwansa da duniya. Al-Khatib al-Baghdadi babban malami sananne masanin hadisi, Allah ya mishi rahma, yana da littafi da ake kira Al-Faqihu wal Mutafaqihu. In ka duba shafi na 124, hadisi na 124. Kuma al-Imam Nawawi shi ma ya bayyana wannan maganar ta Abdullah bin Abbas a littafinsa Al-Majmu'u Sharh al-Muhazzab, yana mujallar na farko shafi na 48, da ya kawo bayanin Abdullah bin Abbas, al-Imam Nawawi a littafin Al-Majmu' sai ya ɗauko bayanin al-Imam al-Hafiz Ali bin al-Hasan ibn Asakir. Kana jin wani malamin hadisi da ake kiransa Ibn Asakir, ya rasu a hijira ta 571, shekararsa 874 rabuwansa da duniya. Allah ya fi masa. Ibn Asakir babban malamin hadisi ne. A cikin al'imamu Nawawi ya ɗauko maganarsa saboda ya mana nasiha, sai ya ce i'lam ya akhi, ka sani, wato ya kamata ka sani ya kai ɗan uwana, in ji al'imamu Nawawi, wanda shi kansa al'imamu Nawawi shekararsa 769 rabuwansa da duniya a yau, yake wannan nasiha a littafinsa Al-Majmu. Nasiha ce mai albarka, Allah ya tabbatar da ita har zuwa yau. Kaga kenan kamar mu yake wa nasiha, saboda duk inda ɗan uwa musulmi yake to yana magana ne da shi. Yace i'lam ya akhi, ka sani ya kai ɗan uwana, waffaqani Allah wa iyyaka limaradatihi, ina roƙon Allah da ni da kai ya datar da mu mu cimma yardansa, in ji al-Imam Nawawi. Kaga kafin ma ya maka nasiha sai da ya maka addu'a, ina roƙon Allah da ni da kai ya sa mu cimma yardansa. Sai ya ce waje alana mimman yakhshahu, kuma ina roƙon Allah ya sa mu cikin waɗanda ke tsoron shi, wa yattaqihi haqqa tuqatihi, waɗanda suke kiyaye Allah yanda ya cancanta a kiyaye Allah. Sai ce abin da nake so ka sani, anna luhumal ulama'i masmuma, da mutuncin malami da jinin malami taɓa shi, ya ce kamar taɓa poison ne, in ji Ibn Asakir. Wannan malamin da muke magana ya kusan shekara 900 ruwansa da duniya. Ya ce taɓa mutuncin malami kamar ka ɗebi guba ne ka sha, kamar kana sababin halaka ranka ne. Ya ce wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma. Shi Allah subhanahu wa ta'ala abinda yake yi ma waɗanda suke taɓa malamai, ya ce ai ba sai an gaya maka ba, abu ne sananne, sananne ne. Me Allah yake ma wanda ke taɓa malaman sunna? Sai ce wannan ai abu ne sananne. Wa anna man atlaqa lisanahu, duk mutumin da zai sake harshe fil ulama bi thalabi, ya zama babu waɗanda yake cin mutuncinsu sai malamai waɗanda ke karantar da sunnar Manzon Allah, to shi abin da Allah yake ma wannan mutumin shine balahu Allahu qabla mautihi, Allah zai bari ya gama rayuwarsa, amma kusa da mutuwarsa Allah zai sa mar bala'i bi mauti qalbihi, zuciyar Allah zai kashe ta. Su kaga bala'i ne. Wannan nasiha ce ta Ibnu Asakir, wanda kenan ma yake muzanta malamai salaf magabata, fahimtar da suka tsaya a kai, kaga mutum yana tozarta su yanda ka san ba musulmai ba, kuma da sunan malami.
Ya ce to wannan abu ne sananne, da yake ya ce sananne ba abu ne yake ɓoye ba. Shi ne bayanin Abdullahi bin Abbas, in ka taɓa malamin ƙwarai kana taɓa manzon Allah, wanda ya taɓa manzon Allah ya taɓa Allah. Saboda haka sai ya kawo aya ta 63 ta suratul Nur, wanda yake tabbatar mana sukan sunnar annabi musiba ne. Allah yake cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin annabi Muhammad su kiyaye an tusibahum fitnatun, don ko fitina za ta same su daga nan duniya, au in ko bata same su ba, yusibahum azabun alim, wata azaba mai raɗaɗi za ta same su a ranar tashin kiyama. To babu shakka babu wani mutum wanda bai sani ba malamai su suka tsare addinin nan har ya iso ga hannuwanmu. Wallahi in ban da su da yanzu dukkanmu ba musulmai ba ne. Malaman nan su suka yi ta hidima na faɗa da kafirci, da faɗa da shirka, da faɗa da bid'a, har musuluncin ya iso a hannuwanmu, muna ana karantar da mu tamfar ga annabi ne muna ganinsa. Babu shakka wannan aiki ne na malamai. Saboda haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya mishi rahama, a littafin sa Ilamul Muwaqqi'in, wanda yana mujallar na farko shafin 8, ya kawo abin a farkon ma littafin, saboda ita wannan nasiha ana yin ta ne a farkon littafi, kuma duk malamin da zai gargaɗi game da sukan sunnar annabi to za ka samu yana saka gargadinsa ne a farkon littafi. Saboda haka shi ma Ibn Qayyim ya saka wannan a farkon Ilamul Muwaqqi'in. Yace walamma kanat da'wa ila Allah wa tablighu ar rasulihi shi'aru hizbihi al-muflihin. Me take na rundunar Allah? Allah yana da runduna wanda a cikin Alkur'ani ya mana bayaninsa. Annabi Muhammad ya karantar da mu me take na rundunar manzon Allah wa atba'ihi, waɗanda suka bi annabi Muhammad min al'alamin, wanda shine wanda ya taho a suratu Yusuf aya ta 108, wanda Allah ya sanar da annabi. Allah ya ce ma annabi ka gaya musu qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Wannan shine taken duk wani malamin sunna, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shi'aru hizbihi al-muflihin. Kuma wannan shine taken duk wata runduna in dai ta musulmai ce, rundunar in za ta yi nasara to akan wannan take. Allah ya ce ka gaya masu wannan shine tafarki na, muna kira zuwa ga Allah akan hujja, da ni da wanda ya bi ni. Cewa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, sarki ya tabbata ga Allah, bana cikin masu shirka da Allah. Saboda haka yasa duk wani wanda ke bin annabi Muhammad zaka samu wannan shine takensa. Duk wani malamin ƙwarai akan wannan ya tsaya. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa kana tabligu anhu min aini tabligi alfadhihi, isar da saƙon annabi Muhammad isarwa ne ta hanyoyi guda biyu. Idan aka ce babu manzon Allah a yanzu, saboda haka da Allah ya karanta da annabi ya ce ala basiratin, ai ni ina kiran mutane ne akan basira. Saboda haka shi manzon Allah ya rasu, yanzu idan za ka isar da saƙon da annabi ya zo da shi, ta wace hanya za ka isar? Hanyoyi guda biyu ne. Na ɗaya, tabligu alfadhihi, ka isar da lafazin annabi Muhammad, lafazin ko wasali kar ka canza, ka isar da kalmomi waɗanda annabi ya faɗa. To idan ka yi wannan, babu shakka kana cikin ɓangare guda. Wannan shine yake cewa ma ja'a bihi wa tabliga ma'anihi, ka isar da kalma, ka isar da ma'anarta. Saboda ka yasa in ka dubi waɗanda suka yi wa sunnar annabi hidima, kana ulama min ummatihi munhasirina fi qismain. Ibn Qayyim ya ce zaka taras da malamai da aka yi a bayan tafiyar manzon Allah kashi biyu ne, malamai kashi biyu ne mabiyan annabi Muhammad. Na ɗaya, huffadul hadis, masu tsare hadisin manzon Allah, wanda a hadisi Shine tubali gaba ɗaya, domin da hadisi ake gina hukunci. So malamai kashi na farko su ne masu tsare hadisin manzon Allah wa jahabizatuhu wal qadatu alladhina hum a'immatul anami wa aramilul islam. Wani kada neman ansarullahi, mataimaka Allah, idan ma da za a tambaye ka ce su ne waɗanda suka tsare hadisin manzon Allah. Alladhina hafizu alal a'immati ma'aqid ad-din wa ma'aqilihi. Saboda duk wani malami da zai shirya hukunci, da farko sai ya nemi sanin aya, na biyu ya nemi sanin hadisi, saboda hadisi shi ke maka bayanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko na sako. Wa hamalu min at-taghyiri wat tankiri mawaridahu wa manahilahu. Saboda haka malaman hadisi su suka ɗauko maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tace maganar, suka ce ga ƙarerake da aka yi wa manzon Allah, ga gaskiya. Wa hum alladhina qala fihim al-imam Ahmad. Saboda haka sai Ibn al-Qayyim ya ce al-imam Ahmad yayi huɗuba. Wannan huɗubar zaka gani a littafin da ake kira Ar-Raddu ala Zanadiqati wal Jahmiyya, zaka gani a ciki huɗubar da al-imam Ahmad bin Hanbal yayi. Yace: alhamdulillahi alladhi ja'ala fi kulli zamanin fatara min ar-rusuli baqaya min ahli al-ilmi. Yace godiya ta tabbata ga Allah wanda shi Allah subhanahu wa ta'ala idan aka samu katsewar manzanni, ai kaga yanzu babu annabawa, to tunda babu annabawa sai Allah ya bar duniya haka kawai? Yace a'a. Al-Imam Ahmad ya ce sai Allah ya saka ragowar malamai ya da'una man dalla ila al-huda. Malaman nan su suke kiran wanda ya bata ya zo ga shiriyar Allah. Wa yasbiruna minhum alal adha, waɗannan malamai suke haƙuri akan cutar wanda duk za a yi musu. Wa yuhyuna bi kitabillahi ta'ala al-mauta, su suke karanta littafin Allah sai Allah ya dinga raya matattu waɗanda sun riga sun mutu a dalilin jahilci ko kuma dalilin bata. Wa yubassiruna bi nurillahi ahli al-ama, waɗanda da sun makance malamai ke nuna musu haske, wannan haske da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Fa kam min qatilin li iblisin qad ahayahu. Al-imam Ahmad ya ce kai, mutum nawa ne Iblis ya kashe ya mutu murus, amma malaman sunna sun tada shi. Ai yana nufin ba wai sun tada shi da rai ba, Iblis ya kashe shi, saboda haka babu ragowar imani a tare da shi, amma ta dalilin malamai sai ga wannan mutumin ya rayu. Wa kam min dallin ta'ihin qad hadawhu, mutum nawa ne ya ɓace sai gashi malaman sunna Allah ya nufin sun shiryar da shi. Sai ce fama ahsana atharuhum ala nasi, idan ana maganar gurbi na alkhairi wanda malaman sunna suka bari, ai babu gurbin da ya fi kyau irin nasu. Wa ma akbaha atharan nasi alaihim yanfuna an kitabillahi tahrifal galin, malamai suke kawar da barnar da masu shishigi suke ma addini waɗanda suka wuce iyaka. Idan an yi barna, malamai ke kawar da wannan barna. Wanti halil mubtilina wa ta'wilil jahilina, idan an samu jahili yayi kuskuren fahimta, malaman suna suke shiryar da shi. Al-imamu Ahmad ya ce wannan kashi na farko kenan waɗanda suka isar da saƙon manzon Allah. Kashi na farko su ne waɗanda suka tsare hadisi. Sai ya ce alƙismu sani, to kashi na biyu su ne fuqaha'ul islam, malaman fiqihu. Kaga malaman hadisi sun ɗauko hadisin daga manzon Allah, ga alƙur'ani ga hadisi. Malaman fiqihu fa su ne ake nufi da man daratil futiya ala afwahihim min al'anami. Manyan malamai ake magana a tarihi waɗanda fatawarsu ta yawo a duniya. Alladhina khussu bil istinbat al ahkami, waɗannan malamai saboda basirar da Allah ya ba su da zurfin ilimi suke ciro hukunci daga littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Wa anu bi dabti qawaidil halali wal harami, su ne suka ba da ƙa'idoji waɗanda muke gane halal da haram. Fahum fil ardi, sai ce to masanan fiƙihu su kuma misalinsu a duniya bi manzilatin nujumi fi sama'i, Kamar yadda ka san taurari ne a sararin samaniya. Bihim yahtadi alhayran fi dhulama'i. Saboda ka duk mutumin da ke cikin duhu, idan ya daga ido zai ga hasken tauraro, da wannan hasken Allah zai nufe shi ya gane hanya. Sai ya ce to waɗannan malamai kashi biyu, da malaman hadisi da malaman fiqihu, hajatun nasi ilaihim, buƙatar da duniya take da shi a wajensu, a'azamu min hajatihim ila ta'ami wash-sharabi. Wannan buƙatar ta fi buƙatar da mutane suke da ita na abinci da abin sha. Saboda dama akan abubuwa guda biyu nan addini ya ginu. Wa ta'atuhum afrada alaihim min ta'atil ummahati wal aba'i. Biyayya ga malaman hadisi, biyayya ga malaman fiqihu, al-Imam Ahmad ya ce wajibcinsa ya fi biyayya ga mahaifiyarka da mahaifinka. Kama waɗannan biyayya ya fi wancan. Sai ya ce bi nassil kitabi, wannan Alƙur'ani ya tabbatar. Sai al-Imamu Ahmad ya kawo ayan nan, aya ta 59 ta Suratul Nisa'i: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Kaga ba a kawo iyayenka ba, sai aka ce ulul amri, ta inda zaka gane malamai ake nufi. Allah maɗaukaki ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan huduba ce ta al-Imam Ahmad bin Hanbal dan ya nuna mana darajar malamai waɗanda suka karantar da hadisi da kuma fiqhu a ƙarƙashin fahimta ta sunnar Manzon Allah. Saboda haka yasa dole ne idan musulmi yana so ya tsira, sai ya zama mai ladabi ga malamanmu magabata. Wallahi duk tafiyar da babu ladabi ga magabata, wannan tafiyar ba tsira ba ce. Wannan ya zo ta bayanin al'imamu Tahawi, wanda duk malaman farko sun mana gargaɗi a kai. Al'imamu Tahawi shekararsa 1124 rabuwansa da duniya yau. Al'imamu Tahawi don ya rasu a hijira ta 321. Ya ce ulama salaf mina sabiqina, malamai magabata ɗin nan, wa man ba'dahum, da malaman da suka biyo bayansu, mina tabi'ina, ahlul khairi wal athari, su ne ma'abotan alkhairi, su ne waɗanda ke kawo mana labari daga manzon Allah, wa ahlul fiqhi, su ne ke ba mu fahimta da suka samu game da ayar Alkur'ani da hadisin manzon Allah, wan nazari, su ne waɗanda suka samu shaidan nazari game da ilimin shari'a. Sai ya ce kaga waɗannan malamai, la yuzkaruna illa bil jamili, ba a ambatonsu sai da kyakkyawan ambato. Kar ka yadda ka ambace su da mummunan ambato. Sai ya ce wa man zakarahum bi su'in, wanda ya ambaci malaman farko da mummunan kalma, sai ce fa huwa ala ghairi sabili, wannan baya kan tafarki. Wannan tafarki shine wanda Allah ya mana gargaɗi a Suratul Nisa'i aya ta 115: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wannan aya ce al-Imam Tahawi ya kawo, ya ce duk mutumin da zai kira malamai magabata ya ɓata su, to babu shakka wannan baya tafarkin tsira, yana tafarkin waɗanda Allah ya tabbatar mako masu wuta jahannama ce. To shi Ibnu Abil Izzi ad-Dimashqi wanda ya sharhin wannan littafi na don zaka ga wannan a cikin Al-Aqidatu Tahawiyya, shekararsa 653, wanda ya sharhin Sharhul Aqida, yana juz'i na biyu shafin 741. Sai ya ce yana sharhin bayanin al-Imam Tahawi, ya ce kad ajma'al muslimun, musulmai kab malamai sun yi ittifaki ala hidayatihim wa dirayatihim. Duk manyan malaman nan da kaji ana kiran sunansu karkab, Allah ya nufe su shiryayyu ne. Ya ce wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna. Saboda haka aka ce maka Malik, aka ce al'imamu Ahmad, aka ce al'imamu Shafi'i, waɗannan manyan malamai da kaji ana kiransu, Ibn Abil Iz ya ce ajma'al muslimuna ala hidayatihim, duk musulmai sun yadda waɗannan shiryayyu ne.
Wa dirayatihim, sannan kuma masana ne, don wallahi har zuwa yau ba a samu mai ilimin da ya kai nasu ba. Aikin da suka yi wa Islam a kansa muke kai, kuma duk mutumin da ya karatu ya san iya karatunka wallahi bai kai cikin cokalin abin da Allah ya ba su ba. Saboda haka Ibn Abil Iz ya ce, iz kullu ummatin qabla mab'asi Muhammadin. Ibn Abil Iz ya ce, ka sani duk wata al'umman da Allah ya aiko duniya kafin zuwan Annabi Muhammad, tun daga farkon duniya har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam, idan da za a tambaye ka suwaye mutanen banza, ka ba da amsa ka ce malamai. Ya ce wallahi baka yi kuskure ba. Tun daga kan annabawan farko har zuwa kan Annabi Isa, ulama uha shiraruha, malaman su ne masharranta. Ai da ka ga misalinsu a cikin Alkur'ani, yanda miyagun malamai suka yi ta annabawan Allah suka yi ta fama da su, kamar Annabi Musa, yanda Annabi Isa shi kansa ya yi fama da Banu Isra'il. Tun daga kan annabawan farko sai ce illal musulmi na, amma banda musulmai. Fa inna ulama'ahum, da Allah ya aiko Annabi Muhammad, sai Allah ya saka malaman musulmai khiyaruhum, su ne mafi alkhairi a duniya. Kaga sai ya zama akasi. Fa innahum khulafa'ur rasul. Me yasa? Saboda su ne halifofin manzon Allah min ummatihi. Bayan annabi ya tafi, suwaye suka ci gaba da aiki? Su ne malamai. Saboda haka zaka ga rabuwarmu da annabi ya fi shekara dubu da ɗaruruka, amma gashi ana karanta sunnar annabi kamar yana dare. Aikin malamai ne. Wal muhyuna lima mata min sunnatihi, suna lalubawa duk inda suka ga sunnar Manzon Allah ta mutu sai su raya ta. Fihim fa bihim qamal kitabu, ta dalilin su ne Alqur'ani ya tsaya. Wa bihi qamu, kuma ta dalilin wato shi Alqur'ani su ma suka tsaya, sai zama suna masa aiki yana musu aiki. Wa bihim nataqa alkitabu wa bihi nataqu, abin da kaji sun faɗa to Alqur'ani ya faɗa, domin duk abin da Alqur'ani bai faɗa ba malami ya faɗa, wannan magana ba za ta tabbata ba, Allah zai ɓadda ita. Wa kulluhum muttafiquna ittifaqan yaqinan, duk malaman sunna da kaji ana maganar su, daga malaman fiqh zuwa ga malaman hadisi, sun yi ittifaqi ala wujubi ittiba'ir rasuli, bin annabi dole ne. Duk malaman nan da malaman fiqh da malaman hadisi, babu wani malamin sunna da zai ce maka bin annabi sai kaga dama. Lakin amma kuma da yake mutane ne, zaka ga an samu sabanin fahimta. Shine Ibnu Abil Iz ya ce, lakin idza wujida liwahidin minhum qawlun, idan kana karatu sai ka an ce malam wane ga fahimtarsa, qad jaa hadithun sahihun bi khilafihi, malam wane ya faɗi magana amma hadisi ingantacce ya zo da akasi, fala budda lahu min tarki min uzurin. Yace abu na farko da zaka sa a ranka, wannan malamin da yake aiki da hadisin manzon Allah, na ɗaya yana da uzuri, don babu shakka ba su bin son rai, ba irin malaman yanzu ba ne. Malaman farko ba su bin son rai, don haka tunaninka na farko, wannan malamin da yake aiki da hadisi ingantacce yana da uzuri, wato ka ba shi uzuri. Na biyu shine ya ce jima'ul a'zari salasatu asnafin. In ka dubi tarihin salaf, abin da yasa aka samu saɓanin fahimta, zaka ga baya wuce ɗayan uku, ba zai wuce ɗayan uku ba. Na ɗaya, adamu itiqadihi anna nabiyya qalahu, an gaya mar ga abin da annabi ya faɗa, to shi a zuciyarsa bai kudurta cewa wannan maganar tana da asali daga annabi ba. Me yasa? Saboda a lokacin ba a gama tattara hadisan manzon Allah ba. Saboda haka in mutum ya zo da hadisi dole sai ka yi ɗarɗar, kana shakka wannan maganar gaskiya ce. To sai ka ga wani malami ya ƙi aiki da hadisi, ya yi aiki da fahimtarsa. Saboda me? Ba wai dan wulaƙanta hadisin manzon Allah ba, saboda shi bai ma ƙudurta annabin ya faɗa ba, yana ganin wannan maganar bata inganta ba. Amma daga baya da aka tattaro hadisi, shi yasa duk wani malami zai ce maka idan ka tarar da fatawata ta saba ma hadisin manzon Allah, ka yi watsi da nawa. Wannan malamai duk sun faɗa. Sai ce na biyu, adamu itiqadihi annahu arada tilkal mas'ala bi dhalikal qawl. Idan kaga malami ya saba ma hadisi ingantacce, to babu mamaki Fahimtarsa ta nuna mar saɓanin abin da hadisin yake ishara da shi. Kenan an samu kuskuren tawili, ba wai da gangan yake aiki da hadisin ba. Sai ya ce na uku, itiqaduhu anna dhalika al-hukm mansukhun. Ba mamaki kuma ya yarda wannan magana ta annabi ce, amma kuma yana ganin daga baya Allah ya goge ta. So kaga waɗannan dalilai guda uku su ke sa a samu saɓani a tsakanin magabatanmu, Allah ya musu rahama. Shine sai Ibnu Abil Izz ya ce to babban abin da zaka sani shine falahumul fadlu alaina, waɗannan malamai suna da fifiko a kanmu, wal minnati. Me yasa? Bisabki, saboda sun riga mu karɓan musulunci. Duk wanda ya riga ka karɓan musulunci, babu shakka wannan yana da wata daraja a kanka, bare kuma wanda zamaninsa ma ya fi kusa da zamanin manzon Allah. Wa tabligi ma ursila bihi rasul ilaina. Na biyu, in ba dan su ba da saƙon annabi bai iso gare mu ba. Ashe kaga sun yi wani aikin da ya kamata mu girmama su. Sai ya ce na uku, wa idahu ma kana minhu yakhfa alaina. In ba dan sun yi bayani ba da abubuwa da yawa ba mu gane su ba, saboda larabcin ya canza, ba yanda aka san shi ba ne a zamanin manzon Allah. Ko da yanda aka san shi ne zaka samu al'ada ta canza. Saboda haka suka rubuta littattafai, sai muke fahimtar al'amura yanda suke a zamanin Annabi Muhammad. Ya ce ta waɗannan dalilai ya sa malaman farko suke buƙatar addu'an ka ba adawar ka ba. Faradiyallahu anhum wa ardahum, Allah ka yarda da su, ka ƙara yardan ka gare su. Shine sai ya ce ai in ka dubi abin da Allah ya karanta da mu a suratul Hashiri aya ta 10, Allah maɗaukaki ya ce yana yabon mutanen ƙwarai, walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, waɗanda suka zo a bayan su addu'a suke yi, ya Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu da suka riga mu imani, wala taj'al fi qulubina gillan, Allah kada ka sanya kiyayya a zukatanmu, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani da kai, rabbana innaka ra'ufur rahim. Wanda ya aiki da wannan aya shi ya bi tafarkin ƙwarai, Allah ka samu na ciki. Saboda ka yasa duk mutumin da zai taɓa sunnar Annabi Muhammad wallahi baya tafarkin as-salaf. Duk mutumin da zai aibanta fahimtar salaf ya muzanta, ka tabbata wannan koda yana ikirarin malamin sunna ne, wallahi ƙarya yake, baya tafarkin malaman ƙwarai. Allah ka tsare mu. Sai abu na biyu game da aski na mai layya. An samu hadisin Ummu Salama, sunanta Hindu bintu Abi Umayya, Ummul Mu'minin, tana cikin matan manzon Allah, Allah ya kara musu yarda. Ummu Salama matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta rawaito wannan hadisi wanda ya zo da lafuzza daban-daban. Daga cikin lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhalatil ashru, idan kwanaki 10 sun shigo, wato Annabi yana nufin kwanaki 10 Zulhijja, waɗannan kwanaki da muke ciki a yanzu. Wa arada ahadukum an yudhiya, wani daga cikin ku yana da nufin yayi layya, fala ya massa min sha'arihi, to kada ya taɓa wani abu na suman jikinsa, wa basharihi, ko a fatar jikinsa, shay'an, ko menene, kar mutum ya taɓa. Kenan kaga kada ka yi aski, kowane irin aski. Wannan hadisin ƙarara bayaninsa a fili yake. Wannan lafazi guda kenan. Lafazi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu zabhun, man kana lahu zibhun yazbahuhu, wanda yake da dabbar da zai yanka. Kaga kenan ka riga ka shirya dabbar da zaka yi layya da ita. Fa idza uhilla hilalu zulhijja, idan watan Zulhijja ya tsaya, fala ya akhudhanna min sha'rihi, to kada mutum ya ɗebi wani abu na sumarsa, wala min afarihi shay'an, ko wani abu daga cikin kumbansa. Annabi ya ce shay'an, ko menene, hatta yudahiya, har sai yayi layyan. So kaga Annabi ya faɗi iya lokacin da Mutum zai daina aski, ya daina cire kumbansa sai ya yi layyan. Manzon Allah bai ce sai ranar sallah ba, sai ka yi layyan. Kaga ya gwada cewar ko da an je idi an sauko, ba za ka yi askin ba, za ka cire kumban ba sai kayan ka layyar. Riwaya ta uku, idza dakhala al-ashru, idan kwanaki 10 sun shigo, wa indahu udhiyatuhu, ya zama mutum yana da layyarsa, dabbar layya ya riga ya tanadinta, yuridu an yudhiya, kuma yana da nufin yayi layyan, fala ya'khudhanna sha'ran wala yaqlimanna dhufran, to kada ya taba suman jikinsa kuma kada ya cire kumbansa. Sai riwaya ta huɗu, man ra'a minkum hilala zilhijja, wanda ya ga tsayuwar watan zulhijja, fa arada an yudhiya, yana da nufin yayi layya, fala yaqrabanna lahu sha'rihi, fala yaqrabanna lahu sha'ran wala dhufran, kada ya kusanci wani gashi ko kuma wata kumba ta jikinsa. Idan aka ce kar ka kusanta, kaga ana nufin ba a son ka cire wannan kumbar ko kuma ka yi aski. Sannan akwai riwayar da ta zo, man ra'a hilala zilhijja, wanda ya ga tsayuwar watan zulhijja, wanda shi ya bambanta da wancan man ra'a minkum wa arada an yudhiya, idan mutum yana da nufin zai yi layya, fala ya'khudhanna min sha'rihi, to kar ya taba wani abu, kar ya ɗebi wani abu daga jikin gashin jikinsa, wala min azfarihi, ko daga jikin kumbansa. Waɗannan riwayoyi duka gaba ɗaya hadisin Ummu Salama ce, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ruwaito? Na ɗaya, al'imamu Muslim. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Al'imamu Muslim, mutum ko bai yi karatu ba, da zaran an ce al-Bukhari, tunaninka na biyun shine Muslim. Saboda haka idan ana maganar waɗanda suka ba da labari game da manzon Allah, labarin nan ya samu karɓuwa a duniya, wanda da shi aka gina shari'a gaba ɗaya, to idan ka ce Bukhari, na biyunsu Muslim ne. Al'imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi, ya mar babi. Me sunan babin? Babu nahyi man dakhala alaihi ashru zilhijja, babi da ke ɗauke da bayani an hana mutumin da kwanaki 10 na zulhijja suka shigo, wa huwa yuridu tadhiya, yana son zai yi layya, an hana shi an ya akhudha min sha'rihi, ya taba wani abu na gashinsa, aw azfarihi shay'an, ko ya taba wani abu na kumbansa. Sai kawo hadisin 1977. Kaji babin da yayi kai tsaye, abin da hadisin yake karantarwa haka ya faɗa. Wannan ita ce amanar ilimi, babu ƙari babu ragi. Abinda hadisin manzon Allah ya faɗa haka ya ruwaito, ya kuma yi babi, babin nan ita ce fahimtarsa, sai ya rufe littafi ya bar duniya, ya baka da aiki. Ya riga ya isar da saƙon manzon Allah. Za ka ce shi kaɗai ne? A'a. Al'imamu Abu Dawud ya ruwaito hadisin, sunan babin babun rajuli ya akhudhu min sha'rihi min fil ashri, ina hukuncin mutum ya aske sumansa a kwanaki 10 na zulhijja, wa huwa yuridu an yudahi, alhali yana son yayi layya. Sunan babin kenan. Banda Abu Dawud fa, at-Tirmizi ya kawo hadisin, yana Sunan Tirmizi, babu tarki akhdhi sha'ri, babi akan cewar a bar taba suma, liman arada an yudahiya, ga wanda yake da nufin yayi layya. Ba su kadai ba, akwai al-Imam Nasa'i ya kawo shi a babun min kitabid dhahaya, shi musamman ya ware littafi musamman akan abin da ya shafi layya. Sannan ba su kaɗai ba, akwai Ibnu Majah wanda yana babu man arada an yudahiya, wanda yake da nufin yayi layya, fala ya akhudhu fil ashri, kar ya taɓa sumansa a kwanaki 10 nan, min sha'rihi wa azfarihi. Waɗannan su ake kira aljama'a. Idan ka ji an ce rawahul jama'a, to wallahi magana ta ƙare. Wanda baya cikinsu shine al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari kuma babban almajirinsa shine al-Imam Tirmizi. Saboda haka al-Imam Tirmizi ya ruwaito duk wani hadisi da ke da matsala, al-Imam Tirmizi yakan tambayi al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari ko da bai ruwaito hadisin ba, zai mar bayani, wannan hadisin baya cikinsu. Saboda haka yasa waɗannan su ake kira a'immatul huda, jagorori na shiriyar Allah.
Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu iya koyi da su. Kaga kenan an samu hadisi daga mutanen da su suka ruwaito hadisai da aka gina shari'a kanta gaba ɗaya. Idan ka ce ba ka ɗaukan maganar waɗannan, to da za ka aje musulunci da ya fi ma sauƙi, saboda alwalarka, sallarka, azuminka, hajjinka, duk wani abu da ka sani na fiƙihu a kan hadisin su aka gina. Ya za mu ɗauki wannan mu bar wancan? Ai kaga nau'in kafirci ne, Allah bai yarda ba. So in ka je abu na biyu, sai mu ce to mun ji an kawo hadisi, ya inganta ko bai inganta ba? Ai ba ma sai an gaya maka ba. Wannan jerin malaman da suka kawo hadisin nan, in mutum yana da hankali, babu ko shakka ya san wannan hadisi ya wuce a ce mar hadisin ƙarya. Bare kuma inda za ka bi tarihin musulunci zuwa yau, waɗanda suka inganta hadisin nan sun fi ƙarfin a ƙirga. In ka ji malami ya raunana hadisin nan, fahimtarsa ce, amma haƙiƙa masana waɗanda aka yi a tarihi, wanda akwai al'imamu Ahmad bin Hanbal, akwai Ishaq bin Rahawai, akwai al'imamu Tirmizi. Al'imamu Tirmizi da ya rawaito hadisin ya faɗa, in ka dubi Sunan Tirmizi, akwai al'imamu Tahawi, Ibn Hibban, al'imamu Baihaqi, akwai Abu Mas'udin Ibrahim bin Muhammad bin Ubaidin ad-Dimashqi, wanda ya rubuta, shi ya fara rubuta littafin da ake kiransa Atrafus Sahihaini, da Bukhari da Muslim, duk inda hadisi yake sai da ya jera shi akan harufa ta inda zai sauwaƙe maka bincike. Kuma yana daga cikin waɗanda duniya ta ba da shaidar iliminsu, banda Ibn al-Qayyim al-Jawziya, in ka gangaro su al-Imam Shaukani, hatta malamai shahararru na zamani fitattu da aka yi, a Sheikh Abdulaziz bin Baz ya tabbatar ya inganta, Ibn Usaimin ya tabbatar sun inganta, bare Muhammad Nasiruddin al-Albani. In ka dubi Sahihu Tirmizi, wannan hadisin shine na 1523, yana Sahihun Nasa'i hadisin 4374, yana Sahihu Ibn Majah hadisin 2565, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 520 da kuma hadisi na 6251. Wallahi babu mutumin da zai fito ya korafin hadisin nan bai inganta ba face mutumin da ya jahilci ilimin hadisi. Duk wanda ya ce wannan hadisin bai inganta ba, to wallahi ya kamata ya koma karatu. To sai abu na uku, wannan hadisi babu shakka ya inganta daga manzon Allah. Abu na uku shine saɓani da aka samu ta wajen fahimtarsa, ta wajen aiki da wannan hadisi. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, wanda duk riwayoyin hadisin kamar yadda muka karanta, kaji dai Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa. Wato matuƙar mutum yana da niyyar zai yi layya, a wata riwayar manzon Allah ya ce idan ka riga ka tanadi abin layyan. Saboda haka yasa malamai suke cewa wannan hukunci baya hawa kanka sai ka mallaki abin layyan, amma idan baka mallaka ba da hukuncin bai hau kanka ba. Don haka ko da watan ya tsaya, idan baka da abin layyan kana da niyyar za ka yi, tunda akwai riwaya da ta nuna sai ka mallaka, ita ke fassara kayi nufin yi. Don haka idan baka riga ka mallaka ba, wannan hukunci baya hawa kanka. To amma shin wannan tsawatarwan a wani matsayi yake? Haramun ne ko makaruhi ne? Idan aka ce haram, idan ka aikata kana da zunubi. Idan aka ce makaruhi, ba a son ka yi, amma don ka aikata ba za a rubuta ma zunubi ba. Amma dai da haram da makaruhi ai duk an hana ko? To sai ya zama kashi na farko malamai suke cewa haramun ne. Kaga inda aka samu saɓanin don ta fahimtar maganar manzon Allah. Wasu ke ganin hana wadda Annabi ya yi wannan yana matsayin haram ne, tunda Annabi ya hana. Duka waɗannan lafuzza da muka kawo na hadisin babu inda aka samu sassauci. To wannan ita ce fahimtar Sa'id ibn Musayyib, wanda yana daga cikin tabi'ai, shine ma ya ruwaito hadisin daga Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda. Fahimtar sa kenan haramun ne, tunda Annabi ya hana, ka ɗauke shi haram kawai. Ga kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal. Dama al-Imam Ahmad shi idan aka ce ga hadisi to a nan ya tsaya, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Ahmad ya ce haramun ne.
Saboda haka duk mutumin da ke da nufin yayi layya, idan watan Zulhijja ya tsaya kuma yana da dabbar layyan, haramun ne ya cire kumbarsa ko ya aski. Hakanan Ishaq bin Rahawayh, hakanan Dawud da Ibn Hazmi, zaka gani a littafin Al-Muhalla. To sannan kuma shi kansa al-Imam Shafi'i shi ma fahimtarsa kenan, dan an samu fahimta kashi biyu game da shi. Dan malami zaka ga saboda ƙoƙarin ya tsaye da adalci, yau zaka ji an ce ya ce haram, gobe sai ya ce a'a, na dan sassauta makaruhi. Yana da tsoron ya gamu da Allah akan abin da ba shi da hujja. Shi yasa zaka jin kana karanta fiqh a ce ai wani an samu qaulani, an samu fahimta biyu, korafi biyu, babu shakka daidai ne. Zaka samu malami yana da fahimta biyu akan matsala ɗaya, wata matsala ma sai a kasa gane wacce ce fahimta ta ƙarshe ta wannan malamin. To al-Imamu Shafi'i an tabbatar yana da wannan fahimtar akan askin nan haramun ne. To wannan za ka gani bayanin Ibn Qudama wanda ya kawo a littafin Al-Mughni. Hakanan littafai na waɗannan malaman, littafan mazhabobin nan da muka ƙirga, misali mazhabar al-Imam Ahmad, in ka duba za ka gani, kamar misali Al-Mughni mu Sharh al-Kabir a mujallal na 7 shafin 96. Haka nan akwai Sharhu Zarkashi ala Muktasar al-Khiraqi wanda yake mujallal na 7 a farkon shafi. Haka nan Al-Muhalla ta Ibn Hazmi da sharhin al-Imam Nawawi da yayi ma Sahihu Muslim game da wannan hadisi da muka karanta na Ummu Salama, yana mujallar na 4 shafin 119. In ka dawo masabar al-Imam Ahmad, akwai Sharhu Muntaha al-Iradat, yana mujallar na 2 shafin 623, da Kashful Qina' yana mujallar na 3 shafin 29, hatta Subulus Salam na al-Imam San'ani zaka gani ya kawo bayani akai. Fahimta ta farko shine aiki da zahirin hadisin manzon Allah. Menene hukuncin aski ga mutumin da ya nufin layya? Haramun ne. Saboda haka idan mutum ya yi akwai zunubi, ana rubuta masa laifi. Fahimta ta farko kenan. Sai fahimta ta biyu, su ma sun ce babu kyau, amma ba sa kai shi ga haram, sai a aje shi a makaruhi. Ai da haram da makaruhi duk dai an hana ko? Babu wanda aka ce daidai ne. To wannan ita ce fahimta ta biyu ta al-Imam Shafi'i, kuma shine mazhaba. In ka dubi mazhabar Shafi'iyya haka zaka gani. Sannan wannan ita ce fahimtar farko na al-Imam Malik. Shi ma al-Imam Malik ya ce babu kyau, al-Imam Shafi'i ya ce babu kyau, al-Imam Malik shi ma ya ce babu kyau. Sannan kuma zaka gani hatta al-Imam Abu Hanifa shi ma an samu fahimtar sa guda bi anna man yaf'aluhu yukrahu lahu dhalika. Duk wanda ya haka to yayi abu mara kyau, amma dai ba a ce yana da zunubi ba, ba a ce yana da zunubi ba. Kaga hukuncin ya ɗan yi sassauci akan wancan hukunci na fari. Waɗanda suke cewa haramun ne, idan ka yi akwai zunubi. Waɗanda suka ce makaruhi ne, idan ka yi ba ka yi daidai ba, amma ba zunubi. Amma dai duka waɗannan malamai kashi biyu sun ce babu kyau. So a nan ka tattaro mazhabar musulunci gaba ɗaya suna tsakanin biyun nan. Hambaliya, mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, mazhabar al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, gaba ɗayansu suna tsakanin haramun da makaruhi. Wannan ƙauli na farko kenan. Saboda haka zaka gani a Kitabu Zakhira na al-Imam al-Qarafi, yana mujallal na 4 shafin 141. Haka nan a littafin Al-Mughni da littafin Ila'us Sunan na mazhabata al-Imam Abu Hanifa, wanda hadisai da ya tattaro, zaka gani a mujallar na 17 shafin 292, da Alhawil Kabir wanda yana mujallar na 15 shafi na 74. Al-Imam Nawawi ya yi sharhi game da waɗannan fahimta da muka yi magana a kai. Zaka gani a Sharhu Sahihi Muslim inda yake sharhin hadisin Ummu Salama a juz'i na 4 shafin 119. Kuma zaka gani a Kitabul Majmu' yana mujallar na 8 shafi na 362. Man arada tabhiyata, wanda yake na nufin zai yi layya, fadakhala alaihi ashru Zulhijja, kwanaki 10 na farkon Zulhijja suka shigo mar, kuriha an yuqallima shay'an min azfarihi, makaruhi ne. Idan aka ce makaruhi, babu kyau, babu kyau ka cire wani abu na kumbarka. Wa an yi halika shay'an min sha'ri ra'sihi wa wajhi, ko mutum ya aske wani abu wanda ya shafi suman kansa da suman fuskansa, au badanihi ko na jikinsa, Ba zai taɓa komi ba hatta yubahiya, sai yayi layyan. Me yasa? Li hadisi Ummu Salama. Kaga duk waɗannan malaman kaf da muka ƙirga sun yi aiki da hadisin Ummu Salama, Allah ya musu rahama. Da wanda ya ce haram ne da wanda ya ce makaruhi, kaga duk sun yi aiki da hadisin, duk sun ce babu kyau. Sai ce huwal mazhabu, to wannan ita ce mazhabar Shafi'iyya, annahu makaruhun, aski ɗin da cire kumban makaruhi ne. Makaruhi in ka aikata baka da zunubi. Sai ce amma kar ka ɗauka wannan ita ce kaɗai fahimta. Ai al'imamu Shafi'i fahimta biyu aka samu a wurinsa. Al'imamu Nawawi ya ce wa fihi wajhun annahu haramun, an samu fuskar da take nuna cewar haramun ne ba makaruhi ba. Sai ce amma dai ita mazhaba ɗin as-sahihu karahatal halqi wal qalmi, abin da ya inganta game da mazhabar Shafi'iyya ita ce babu kyau mutum ya aski ko ya cire kumbarsa min hina tadkhulul ashri. Sai ce wal murad bin nahyi anil halqi wal qalmi, abin da ake nufi da cewa an hana al man'u min izalati dhufri bi qalmin aw kasrin aw ghairihi. Kar ka ɗauka sai ka ɗauki reza, ko da karya farci ne ba a so. Kar ka ɗauka kuma sai an ɗauki reza an yi aski, ko da za ka shafa shebin fauda ne, kawar da suman jikinka ko kuma ƙumbarka. Ya ce gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan wannan suman da wanda aka yi ma izini da wanda ba a maka izini ba duk an hana. Saboda ka hatta suman al'aurarka da na hammatarka, ya ce wa sawa'un sha'arul anati wal ibti wa sharibi wa gairi zalika, duk wani gashi da ke jikinka an hana mutum ya taba sai bayan ya yanka wannan layyan. Sai ce hukumu sa'ir ajza'il badan hukumu sha'ri wa dhufri, duk wani gashin da ke jikinka yana da wannan hukuncin. Wa daliluhu hadithu Ummi Salama, dalilinsa shine hadisin Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda. So kaga nan waɗannan fahimta biyun inda ka tsaya akai an gama, daga wanda ya ce haram sai wanda ya ce makaruhi, duk manyan malaman sunna akai haka suke. Sai mu je fahimta ta ƙarshe, ita ce na uku. Wannan fahimta na uku aka sake samun ƙauli, kamar da muka ce za ka samu malami yana da fatawa kashi biyu. Wannan fatawar ita ce aka samu daga al'imamu Malik da al'imamu Abu Hanifa. Fahimta ta biyu kenan, wanda mun gabatar da bayani akan cewar fahimtar su ta farko babu kyau, amma fahimtar su ta biyu, al'imamu Malik da al'imamu Abu Hanifa suna cewa la yukrahu, ba makaruhi ba ne, babu laifi. To wannan shine zaka gani a sharhin da Ibnu Abdul Barri ya dinga yi ma littafin Muwatta da al-Istizkar da Kitabut Tamhid, duk zaka gani a ciki, kuma yana karfafawa. Shi ma al-Imamu Abu Hanifa yana cewa li'annahu nan kuma me yasa kuka ce babu laifi dan mutum yayi aski, babu laifi? Dan in ka ce babu laifi, kaga kenan kar a yi aiki da hadisin ko? Al-Imamu Malik ya ce babu laifi, saboda haka yana nuna cewar ba za a yi aiki da hadisin ba. Al-Imamu Abu Hanifa yana cewa babu laifi, yana nuna cewar ba za a yi aiki da hadisin ba. Kar mu manta bayaninmu na baya, bayanin Ibnu Abil Izzil Hanafi wanda ya littafin Sharhul Aqidatu Tahawiyya. Ibnu Abdul Izzil Hanafi ya ce duk sa'ilin da ka ga wani malami babba daga cikin magabata ya yi inkarin hadisi, sai ya ce dalili ɗayan uku ne, mun yi magana a kai. Na farko, a wurinsa hadisin bai inganta ba, ko kuma yana ganin an daina aiki da shi, ko kuwa shi fahimtarsa ga hadisin ba shi ne zahirin ma'anar da ta bayyana ga waɗannan lafuzan ba. Saboda haka shi alimamu Abu Hanifa dama ya shahara da tawili, ya ce shi a fahimtarsa li'annahu la yahrumu alaihi alwata wal libas, ai ba a ce kar ka yi jima'i a kwana 10 na farkon Zulhijja ba. Saboda haka tunda ba hana ka jima'i ba, shi yana ganin me zai sa kuma ce kar ka yi aski, kar ka yi kaza. Saboda haka yana ganin kamar hadisin ya saba ma ga tunani. Fala yukrahu lahu halqu sha'ri wa taqlim al-azfar kama law lam yarid an yudahi. Wannan zaka gani sharhu Ma'ani al-Asar na al-Imam Tahawi. Al-Imam Tahawi yana daga cikin mabiya al-Imam Abu Hanifa, Allah madaukake musu rahama. Saboda haka yasa littafin Sharhu Ma'ani al-Asar yana da albarka, saboda yakan yi sharhi akan inda aka samu saɓani. Zaka gani a mujallar nabi shafin 182 Da kuma sharhin Ibn Abdulbarri game da mazhaba ta al-Imamu Malik, wanda yana Kitabul Istizkar a mujallar na 4 shafin 85, da kuma Kitabut Tamhid a mujallar na 17 shafin 235. Mazhabu Malikin, mazhabar al-Imamu Malik, la ba'asa bi halqi ra'asi, idan ka aske kanka babu laifi, wa taqlimil azfari, idan ka cire kumbarka babu laifi, wa qassi sharibi, idan ka rage gashin bakinka babu laifi fi ashir zulhijja. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, wa huwa mazhabu sa'ir al-fuqaha bil Madinati wal Kufa. Shine Ibnu Abdul Barr ya ce to wannan ita ce fahimtar Malikiya ga Madina kenan, ko ita ce fahimtar al-Imam Abu Hanifa, su ne mazauna Kufa. To a dalilin me yasa ya ce wa qad dhukira lahu hadisu, sai aka ce ma al-Imam Malik, to ga hadisin manzon Allah, ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahalla alaihi minkum hilalu zulhijja, wanda watan zulhijja ta tsaya gare shi, wa arada an yubahiya, yana da nufin yayi layya, fala ya'khudh min sha'rihi wa azfarihi hatta yubahi, kada ya taba wani abu na gashinsa ko kumbarsa har sai yayi layya. Sai Imam Malik ya ce to wannan qad ruwiya hadha wa nasu ala ghairi hadha, wanda ya zo ta bayanin Al-Laythu bin Sa'adin Al-Fihri, wani babban malami da yake Misra, Allah ya mishi rahama. Haka nan ta bayanin al-Imam Al-Auza'i, hadisin ya zo ya tarar da mutane ba haka suke yi ba, domin kamar da muka ce lokacin ba a gama tattaro hadisi ba, saboda haka shi al-Imam Malik yana la'akari da abin da ya tarar da mutanen Madina suna yi, tunda zamaninsa tsakanin shi da manzon Allah babu nisa, ba bai kai a ce al'ada ta gurɓace ba. Saboda haka tunda ya tarar da mutanen garin su ba san da ba sa aiki da abin da hadisin ya ishara a kai, kaga kenan sai ya ɗauke shi akan ya fi mar aiki da wannan hadisin wanda shi bayi da tabbas game da shi. Allah madaukake musu rahama. Babu shakka duk wani malami da kaji an ce maka bai yi aiki da hadisin manzon Allah ba, to za ka samu akwai uzuri da yake da shi. Amma duk waɗannan malaman ba za ka taɓa jin malamin da ya zagi wani malami ba, ba za ka taɓa jin malamin da ya kushe ma wani malami ba saboda bai bi fahimtarsa ba. Babu wannan, babu wautar da hankali, babu muzanta kowa. Saboda me? Kowannen su ƙoƙari yake ya tabbatar da sunnar Manzon Allah. To saboda haka yasa shi al-Imam Ahmad bin Hanbal ya zamanto abin da ya riko da shi, wanda ya zo ta bayanin Ibn Abdul Barri, ya ce wa zakara Ahmad bin Muhammad bin Hani al-Athram tilmizul Imam Ahmad. Akwai almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal wanda ake kiransa al-Imam al-Athram, kuma akan kira shi Ibn Hani, yana cikin almajiran al-Imam Ahmad. Ya ce inna Ahmad ibn Hanbalin kana ya'khudhu bi hadisi Ummi Salama haza. Al-Imam Ahmad ya ɗauki wannan hadisi yana aiki da shi kai tsaye. Sai aka ce mar, to al-Imam Ahmad kana aiki da wannan hadisi, fa in arada ghayruhu an yudahiya wa huwa la yuridu an yudahiya. Shin wannan hadisin ya shafi mutumin da yake da layya ko mutum ya shafi duk wani musulmi? Faƙala sai ce idza lam yurid an yudahiya, wanda bai yi nufin zai yi layya ba, lam yumsik an shay'in, ba zai daina aski ba, ba zai daina cire kumbarsa ba. Ashe kaga ya shafi mutumin da dama yi nufin zai yi layya, wanda hadisin manzon Allah ya bayyana shi karara, iza arada ahadukum an yudahiya, idan wani daga cikin ku yayi nufin zai yi layya. To kaga wanda bai yi nufin layya ba, ai wannan hadisin bai shafe shi ba. To wannan shine abu na uku. Na huɗu, waɗanda ke halattawan suna aiki da hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Hadisin Aisha hadisi ne wanda ya inganta, yana Sahih Bukhari, babu idza ba'atha bi hadihi li yuzbah. Idan mutum ya tura hadaya garin Makka, hadaya ita ce dabbar da ake yankawa a garin Makka. Idan mutum ya tura hadayarsa, lam ya harum alaihi shay'un, babu abin da yake haramta gare shi. Saboda haka ba kamar mutumin da ya tafi aikin hajji ba ne. Ka tura hadaya, wannan hadayar da ka tura hukuncin Alhaji bai hau kanka ba. Saboda haka hukuncin shiga ihrami baya kanka. Sunan babin kenan. Shine hadisin 5566, yana Sahihu Muslim, babu istihbabi ba'th hadi ila al-haram.
Mustahabi ne mutum ya tura dabba Makka a soke ta. Liman la yuridu dhahaba bi nafsihi, kai baka son ka je aikin haji, baka son ka je umra da kanka, kana iya sayan dabbobi sai ka aika, wanda in ka tafi Saudiya zaka ga Larabawa suna yi. Wastihbabi taqlidihi wa fatlil qala'idi wa anna ba'ithahu la yasiru muhrima. Al-Imam Muslim ya ce mustahabi ne a rataya ma waɗannan dabbobin alamar da take nuna dabbobin hadaya ne. To sannan kuma dan ka tura waɗannan dabbobin, kai baka zama mai harami ba, baka cikin ihram, wala ya harum alaihi shay'un fi zalika. Misali, in mutum ya tafi aikin haji ko ya tafi umra, daga miƙati, daga lokacin da ka shiga harami, ai akwai dokoki da suke kanka. Ba za ka yanka farce ba, ba za ka yi aski ba, ba za ka yi jima'i ba. Waɗannan dokoki ne. To amma misali sai ka tura dabbobin hadaya garin Makka, kai baka je ba, dabbobin sun je sun wuce ta miƙati suka isa Makka, za a soke su ne, ka aika domin Allah. To hukuncin ihram bai hau kanka ba. Duka waɗannan malamai yanda suka yi babin kenan. Al-Imam Bukhari ya kawo shi, al-Imam Muslim ya kawo shi, shine hadisin 321. Hadisin ma yana cikin riwayar al-Imam Nasa'i min turuqin shatta. Al-Imam Nasa'i ya kawo shi ta hanyoyi daban-daban. To wannan hadisin Aisha take ba da labarin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa laqad kuntu aftilu qala'id hadi rasulillah, ni da kaina nake tubka ratayar da aka ɗora ma dabbobin da Annabi ya tura su daga Madina, Annabi ya tura raƙuma Makka. Ta ce fa yab'athu hadiyahu ila al-Ka'ba, manzon Allah zai tura hadaya zuwa Ka'aba, shi yana garin Madina bai tafi ba. Sai ta ce dan ya tura waɗannan hadayan, fama ya harumu alaihi mimma halala lirrijali min ahlihi hatta yarji'a nasu. Duk abin da aka halatta wa mutum ga matarsa, ai in ka shiga harami an haramta ma jima'i. Ta ce to amma tun da Annabi ba haramin yayi ba, ba tafiya Makka yayi da kansa ba, dabbobin ya tura kawai. Ta ce abubuwan da aka haramta ma mutumin da ya shiga ihrami babu wanda yake haramta ga manzon Allah. Don Allah mu fahimci wannan hadisi da kyau, mu saurare shi da kyau yanda Aisha ta yi bayani. Abinda Aisha ta faɗa kenan. To saboda haka a nan al-Imamu Malik ga mazhaban waɗanda ke ganin ai hatta al-Imamu Shafi ya ba da hujja da wannan, ai abinda hadisin yake nunawa, tunda kaga kenan a kwanaki 10 Zulhijja aka yi wannan, ita ma layya ai kwanakin 10 Zulhijja ake yin ta. Idan hadaya Annabi zai tura hadaya amma kuma babu abin da ya haramta gare shi, to ina kuma ga layya? Kaga kenan ya nuna hukuncin su guda ne. Tana cewa yab'ath bihi wa la yuharrim alaihi shay'un ahallahu Allahu lahu hatta yanhara hadiyahu. Zai tura waɗannan dabbobi amma babu abin da yake haramta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai an kai ga ranar sallah an soke waɗannan dabbobin. Al-Imam Shafi'i yana daga cikin waɗanda ke cewa al-ba'th bil hadi aktsaru min iradati tabhiya, aika waɗannan hadayan muhimmancinsa, aikinsa ya fi a kan layya. Fadalla ala annahu la ya harumu zalika. Saboda haka sai wannan hadisin ya sa al-Imam Shafi'i ya sauko daga cewa haram ne sai ya ce makaruhi. Kaga har yanzu dai bai ce ya kamata kai ba, har yanzu dai cewa yayi babu kyau, amma idan kayi ba a cewa kayi haramu saboda hadisin Aisha. Wannan kamar yadda na faɗa muku tun farko a taƙaice ne. Don haka abu na biyar, me yasa malamai suke cewa waɗannan hujjojin ba su inganta ba? Za ka gani a littafin Ibn Qudama al-Mughni a mujallar 9 shafin 346, hadisan nan guda biyu duka matan manzon Allah suka kawo. Wancan hadisi da ya ce kada mai layya ya taɓa suma ko ya yanke ƙumba, Ummu Salama ta ruwaito daga manzon Allah. Wannan hadisi da yake magana akan hadaya, Ummul Mu'minina Aisha ta ruwaito, take ba da labarin manzon Allah. Kaga kenan matan Annabi Muhammad ne. Amma sai ka duba, abu ɗaya ne suka yi magana a kai? Ba ɗaya ba ne. Ita Ummu Salama tana magana akan layya, Aisha tana magana akan me? Hadaya. Ashe ba su da alaka, layya hadaya. Babu riwayar da Aisha ta hito take sukan layya, babu ita. Aisha tana magana ne akan hadayar manzon Allah. Saboda haka yasa Ibnu Qudama yake cewa hadisuhum amun wa hadha khassun. Wannan hadisi ya keɓanci wani abu. Annabi ya san akwai hadaya, amma annabi ya magana akan layya. Manzon Allah bai yi magana akan hadaya ba. Wanda yake da dabba yake da nufin layya, wannan ita ce kalmar manzon Allah. Bi tanzilil ami ala ma adama tanawul hadisul khasi. Babu shakka wannan ka'ida ce. Idan aka ce ga wani hukunci ya keɓanci wani abu, to baka da ikon raba shi da wannan abin. Za ka gani a sharhu Muntahal Iradat, inda yana mujallar nabi shafin 623, wanda yana cikin bayanin al-Imam Shaukani a littafin Nailul Autar, mujallar na 5 shafin 128. Al-Imam Shaukani ya ce wala yakhfa, ba a ɓoye ba ne, anna hadithal babi, hadisan Ummu Salama, akhassu minhu mutlaqan. Wannan hadisi keɓaɓɓe ne. Fa yubna al'amu ala al-khasi wa yakunu zahiru ma'a man qala bit-tahrimi. Saboda haka yasa al-Imam Shaukani ya ce in za ka bi ka'idar ilimin hadisi, to wallahi fahimtar al-Imam Ahmad ita ce mafi inganci. Menene hukuncin mutumin da zai aski da wanda zai cire kumba? Al-Imam Shaukani ya ce haramun ne. Manzon Allah ya haramta, saboda annabi ya san akwai hadaya, akwai layya. Manzon Allah ya magana akan layya. Idan annabi ya magana akan layya, kaga kenan abin ya takaita ga abin da manzon Allah ya faɗa. Ala man arada tabhiya, wanda ya yi nufin zai yi layya, saboda haka wannan ya shafe shi. Na biyu, Ibnu Qudama ya ce wali anna Aisha ta tukhbiru an fi'lihi. Na biyu, Aisha tana ba da labarin aikin manzon Allah. Ummu Salama tana ba da labari an ƙaulihi, maganar manzon Allah. Ita Aisha tana cewa annabi yana yin kaza. Ummu Salama fa ta ce annabi ya ce ko ya hana. To a ka'idan ilimin hadisi, alƙaulu yuqaddamu alal fi'ili, ana gabatar da maganar manzon Allah akan aikin manzon Allah. Saboda haka idan annabi ya faɗi magana, ba a duba cewar annabi ya yi ko bai yi ba, ya riga ya isar da saƙon shi. Saboda dama isarwa ne. Idan annabi ya ce ku yi, to kar ka riƙa neman shi ya yi, babu hujja a kai. In ya ce ku yi, ya isar da saƙo. Amma idan aka ce an ga ya yi, sai ce lihtimali an yakuna fi'luhu khassan lahu, ai khususiyya tana shiga. Akan ga annabi ya aikata abu, wannan aikin kuma ya tsaya gare shi shi kadai. Saboda haka kaga dalili na biyu, in kana neman hujjoji, matuƙar mutum yana son ya yi riko da gaskiya, to wallahi ka nemi Tahzibu Sunan Abi Dawud na Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ka san shi Ibn al-Qayyim in ya ɗauki magana baya barin ta sai ya kare. Saboda haka mujallar na 7 shafin 348 ya ce as'adun nasi bi hadal hadisi, in kana neman wanda ya more, wanda ya tsira game da wannan hadisin na Ummu Salama, man qala bi zahirihi li sihhatihi, shine mutumin da ya riko da zahirin hadisin nan. In kai riko da zahirin hadisin nan, ka tsira, in ji Ibn al-Qayyim Jawziya. Idan ba kai riko da zahirin hadisin nan ba, kana da matsala. Saboda annabi ya riga ya faɗa, dama aikin manzon Allah kenan. Idan annabi ya ce ku yi, ai ya isar ko ya gama. Idan annabi ya ce kada ku yi, ya gama nashi sako. Saboda haka in kana son ka tsira, ka yi riko da maganar manzon Allah. Ibn Qayyim Jawziya ya ce duk wanda ya yi riko da zahirinsa, zahiri, ka daina tawili, ka daina binciken fahimtar wasu tsiraru, ai me suka ce akai, babu ruwanka, me annabi ya ce. Ya ce idan ka yi riko da zahirinsa, to wallahi ka tsira. Sai ce wa adami ma yu'ariduhu, kar ka yadda ka kawo wani cikas, kar ka yadda. Sai ce dalili na uku, amma hadisu Aisha fa huwa inna ma yadullu ala anna man ba'asa bi hadihi. Abinda hadisin Aisha yake karantar da mu daban, abin da hadisin Ummu Salama yake karantar da mu daban. Saboda haka shi Ibnu Qayyim Jawziya yana cewa ba su ma da alaka, babu. Me yasa?
In ka dubi hadisin Aisha, abin da yake karantar da mu, man ba'atha bi hadihi, idan kana garin Madina ko kana nan Abuja ko wani gari, babu laifi inda zaka iya tura dabbobinka Makka da matsayin hadaya, ka tura su a matsayin hadaya. Abinda manzon Allah yake nan, yana garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura raƙuma a matsayin hadaya zuwa garin Makka. Idan ka tura, menene hadisin Aisha yake karantar da mu? Fa innahu yuqimu halalan. Dan ka tura dabbobi Makka a soke a lokacin hajji ko umra, wannan bai sa ka shiga harami ba. Saboda haka babu wani abin da aka haramta maka shi. Saboda me? Baka tafi umrar ba, baka je hajji ba. ولهذا روت عائشة لما حكي لها هذا الحديث. Saboda haka yasa lokacin da aka bata labari sai ta ba da wannan amsa, ta ce ai ga abin da, domin a lokacin akwai waɗanda ke ganin ai idan ka tura dabbarka hadaya to kai ma hukuncin ihrami ya hau kanka. Sai ta ce a'a, ai ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, manzon Allah zai tura dabbobi amma kuma babu abin da ke haramta gare shi. So kaga tana magana ne akan dabbar hadaya. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa hadithu Ummi Salama, hadisin Ummu Salama fa yadullu ala anna man arada an yudahiya. Abinda manzon Allah yake faɗa, ba kana Madina ba ko Makka, a duk inda kake a duniya, in ka yi nufin layya, amsaka fil ashri, idan watan Zulhijja ya tsaya ka kame, min akhdhi sha'rihi wa dhufrihi khassa, abin da ya shafi sumarka kar ka taba, abin da ya shafi kumba kar ka yanke. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce fa ayyu munafatin bainahuma, shin me ya hada waɗannan hadisai? Ita tana magana akan dabbar hadaya Aisha, Ummu Salama tana magana akan dabbar layya. Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce me alaƙar su? Kaga ita hadaya ba a yinta a nan. Yanzu misali ba za ka yanka raƙumi ka soke raƙumi Abuja ka ce ka yi hadaya ba. Hadaya dole sai a Makka. Layyafa a Abuja za ka yi, za ka yi a Sokoto, za ka yi a Maiduguri, za ka yi a birni, za ka yi a ƙauye. Kaga layya ta shafi ko ina a duniya, amma hadaya ba ko ina ba ne. Dabbar hadaya ba a soke ta sai a garin Makka. Shi yasa Allah ya ce hadiyan baligal Ka'aba. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce to me ya haɗa su? Ta ina za a ɗauki wancan hukunci a ɗora ma wannan? Allah ya sa mu gani. Saboda haka sai ya ce wali hadha kana Ahmad, saboda haka yasa al-Imam Ahmad bin Hanbal ya amalu bi kilal hadisaini, yana aiki da duka hadisai biyu ɗin nan. Hadha fi mawdi'ihi wa hadha fi mawdi'ihi. Hadisin Aisha ga gurinsa, hadisin Ummu Salama ga gurinsa, babu abin da ya haɗa su. وقد سأل الإمام أحمد أو غيره عبد الرحمن بن مهدي عن هذين الحديثين. الإمام أحمد ya tambayi Abdurrahman bin Mahdi game da waɗannan hadisai, sai malamin yake cewa hadha lahu wajhun wa hadha lahu wajhun, kowane hadisi da fuskar da yake mana ishara da ita. Waɗannan su ne manyan malamai na farko. Shine ya ce wa yajibu tanzi walau qaddara bi tariqil fardi ta'aruduhuma lakana hadithu Ummu Salama khassa. Ko da a ce ma karo suke da juna, hadisin Ummu Salama yayi gaban na Aisha. Saboda me? Hadisin Ummu Salama ya zo da magana keɓaɓɓiya. Idan aka samu magana keɓaɓɓiya ba a watsi da ita, magana ce da ta shafi layya, kaga kenan wani hukunci ne mai zaman kansa. Don hadisin Ummu Salama khassa wa hadisu Aisha amma, wa yajibu tanzilul am ala ma ada madlulil khasi tawfiqan bainal adilla. Sai ya ce dalili na huɗu, Aisha innama ta'lamu zahira ma yubashiruha bihi, ba ta musanta cewa Annabi idan kwanaki 10 sun tsaya na Zulhijja baya kin aski da sauransu, babu inda Aisha ta yi inkari. Sannan idan ma ta nuna babu abin da ya haramta ga manzon Allah, tana magana akan dabbar hadaya, ai tana magana ne akan abin da ta sani, ba abin da bata sani ba. Ma yaf'aluhu zahiran min al-libasi wa tibi, abin da Annabi ya saba yi na zahiri. Wa amma ma yaf'aluhu nadiran, abin da Annabi bai saba yin shi ba, kamar aski, kamar cire kumba, dan akan daɗe wani kumbarsa bata fito ba. Saboda haka ba abin mamaki ba ne Aisha bata gani ba. Duk wannan yana daga cikin ihtimalat wanda ke hana Ɗora ma Aisha wato cewar ita tana nufin dabbar layya dan bata taɓa faɗi ba. Mimma la yuf'alu fil ayyamil adida illa marra. Faman lam tukhbir bi wuqu'ihi minhu fi ashr zilhijja, Aisha bata ce annabi baya aski ko baya cire kumba a kwanaki 10 na Zulhijja ba. Fala yu'aridu hadisa Ummi Salama, kaga kenan ba ta inda yake karo da wancan hadisi. Wa hadha gayatuhu an yakuna shahadatu ala nafi. In ka dubi abin da Aisha take faɗa baya yi, to hadisin Ummu Salama fa annaha lam turid zalika bi hadisiha, wa ma kana fi ihtimal takhsisihi yani qaribun fa yakfi fihi adna dalil. Ita Ummu Salama tana tabbatar da abin da annabi ya hukunta, ita kuma Aisha tana inkari. Ana cewa mai tabbatarwa ake gabatarwa akan mai inkari, wanda dama yana daga cikin ka'idar hadisi. Ya ce na biyar, khabar Ummi Salama sarihun fin nahyi. Hadisin Ummu Salama karara ya tabbatar annabi ya hana, fala ya juzu ta'tiluhu aidan. Idan aka ce annabi ya hana, to Aisha ta ce ni ban gani ba ko baya kaza, ba zai kawar da hanin manzon Allah ba. Allah ya sa mu gane. Yanzu misali a ce maka matar manzon Allah take ba da labari annabi ya hana, ta sai wata matar ta ce a'a ni ban taba gani yayi kaza ba. Shin wannan abin da ta faɗa zai kawar da hanin manzon Allah? Ba zai kawar da shi ba, saboda Allah bai aiko Aisha ba. Allah ya sa mu gane. Allah ya aiko Annabi Muhammad ne, kuma Allah bai saka sharaɗin aiki da hadisin manzon Allah sai Aisha ta yarda ba. Idan aka ce annabi ya ce, magana ta ƙare. Maganar manzon Allah ba ta buƙatan izinin kowa. Saboda haka don ta ce ba ta taɓa gani ba, wannan bai kawar da aiki da hadisin manzon Allah ba. Sannan na shida, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fa Ummu Salama tukbiru an qawlihi wa shar'ihi li ummatihi. Ummu Salama tana ba da labarin maganar manzon Allah, shari'ar da Allah ya aiko annabi ga al'ummarsa take ba mu labari a kai. Fa yajibu imtisalahu, wanda da zaran ka ji dole ka yi aiki da shi, saboda ta isar da saƙonta. Aisha fa tukbiru an nafi mustanidin ila ru'yatiha, ita abin da ta ce ban taɓa gani ba, ai bata ce bai yi ba. Wa hiya inna ma ra'at annahu la yasiru bidhalika muhrima, kuma ko a nan ma magana take akan tura dabban hadaya. Ya harumu alaihi ma ya harumu alal muhrim, abin da ke haramta idan ka tura dabbar hadaya, shin abubuwan da ke haramta ga wanda ya shiga harami kai ma ya hauka? Lan tukhbir an qawlihi, bata ba mu labarin maganar manzon Allah ba, innahu la yahrum ala ahdikum bi shay'in bidhalika shay'un. Misali yanda Ummu Salama ta ce annabi ya hana, babu inda ita ta ce annabi ya yi izini, sai da ta ce ban gani ba. Wa hadha la yu'aridu sariha lafzahu, saboda haka yasa wannan ba zai taba zama yana karo da lafazin hadisin da ya taho daga manzon Allah ba. Sannan na ƙarshe, idan ana maganar ƙiyasi, nan ma ba za ka kwatanta hukuncin hadaya da hukuncin layya ba, ba za su haɗu ba. Ya ce falau lam yakun fihi illa annahu qiyasun fasidun musadimun linnassi. Don mutumin da ke ɗaukan hadisin Aisha akan da shi ne zai warware hadisin Ummu Salama, kamar yana ɗaukan ƙiyasi ne, zai yi ƙiyasin layya da hadaya. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ai in kana neman wato ƙiyasi mara ma'ana, to babu kamar wannan. Ma'lumun anna raddal qiyas bi sarihi sunna, ga hadisi daga manzon Allah, kar ku yi kaza, sai ka ɗauko ƙiyasi, wanda ƙiyasi zaka kawar da hadisin manzon Allah. Ƙiyasi bai kawar da hadisin manzon Allah. Ai abin da zai iya kau da hadisi sai dai wani hadisin ko kuma aya ta Alƙur'ani. Sai ce raddul qiyasi bi sarihi sunna aula min raddi sunnati bil qiyasi. Ai ana watsi da qiyasi saboda aiki da sunnar Manzon Allah, amma ba za a ɗauko qiyasi a yi watsi da sunnar Manzon Allah ba. Shine yake cewa kaifa wa anna tahriman nisa'i wa tibi wal libas amrun yaqtasu bil ihram. Idan ka ce da hadaya da layya suna iya ɗaukan hukunci guda, sai ce to yanzu misali Ai kaga mutumin da ya shiga ihrami an haramta masa shafa turare da dole ya cire tufafinsa, wanda dokoki wanda sun shafi ihrami. Waɗannan dokokin sun hau mutumin da yake nufin zai yi layya. Misali, in na sayo rago, daga ranar da na sayo rago shikenan waɗannan dokokin sun hau ni, ni ma zan cire kayan gida in saka ihram, ba zan sa turare ba. Kaga kenan babu kiyasi tsakaninsu, don abin da ya ta'allaka da ihrami bai ta'allaka da layya ba. Wa amma taqlimu dhufri wa akhdhu sha'ri fa innahu min tamami ta'abbud bil udhiya, wanda yana daga cikin ibada wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Saboda ka yasa aka ce kar ka cire gashi, kar ka cire kumba, saboda ba shi da alaka da ihram, ba shi da alaka da dabbar hadaya. Don haka yasa layya da hadaya ba ɗaya ba ne. Wannan yana cikin dalilai da ya kawo bayani a kai. To sannan a ƙarshe wanda za ka duba alƙawlin raji, idan mutum yana so ya tsira to ya tsaya ga umarnin Annabi Muhammad, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka bari, kamar yadda Ibn Qayyim Jawziya ya faɗa. Kuma in ka dubi masana da aka yi a tarihi, yadda muka ce mafi yawa tsakanin haram da makaruhi suke, ba wai cewa babu laifi ba, mafi yawansu. Don haka yasa mu daina taɓa sunnar Annabi Muhammad. Malamai magabata abin da suka yi na hidima ga addinin Allah, mu riƙa yi musu fatan alkhairi, ba wai mu riƙa kushe musu muna nuna abin da suka tabbata a kai kuskure ne ba. Ba za mu taɓa samun ilimin da ya fi nasu ba, ba za mu taɓa yi ba. Kuma imanin namu a ƙarƙashin nasu ya taho. Saboda haka addininmu ya ginu ne saboda hidimar da suka yi ma Allah. Ba daidai ba ne musulmi ya riƙa kushe ma fahimtar da salaf suka tabbata a kai, wanda ta bayanin da muka yi za ka gane cewa akasarin malaman sunna sun tabbatar da wannan hadisin yana aiki, kuma akan haka suke, kuma nan ne hujja take. Wanda duk kaga yana kakkaucewa to babu shakka yana da uzurinsa. Kamar misali malamai magabata tana yiwuwa suna da nasu uzuri, amma da duk mutumin da zai kauce ma wannan a yau to wallahi ganganci ne. Bare mutumin da zai fito yana suka yana aibantawa. Ƙarin bayani da za mu yi shine wannan hukunci ya shafi mace ba wai maza kaɗai ba. Saboda haka idan mace ta yi nufin za ta yi layya, ita ma bai kamata ta yi kitso ba, abin da ya shafi tsifa, saboda gashin kar ya kakkare. Kuma idan ta yi tsifan to kar ta yi kitso. Wannan yana cikin fatawar Sheikh bin Baz, yana Majmu Fatawa, mujalla na 18, shafi na 47. Ya juzu laha an tanquda sha'arha wa tughsilahu, babu laifi dan mace ta tsefe kanta wanki, lakin la takidduhu wa ma saqata min ash-sha'r inda naqdihi wa ghaslihi fala yadur. Lokacin da take tsifa idan an samu gashi ya zuba, shi bin Baz yana ganin babu laifi, to amma kar ta yi kitso. Wato a taƙaice wannan hukunci ya shafi mace. Idan mace za ta yi layya to ita ma hukuncin ya shafe ta. Na biyu, ya sake bayani wanda yana Fatawa Islamiyya, mujallar na biyu, shafin 316. Amma ahlul mudahhi, kamar misali kai da za ka yi layya an hana ka aski da abin da ya shafi cire kumba, to iyalanka fa wannan hukuncin bai hausu ba. Falaisa alaihim shay'un. Kai kadai mai gida da ka shirya dabban layya, kai ne wannan hukunci ya hau kanka. Saboda haka yaran gidan, iyalan gidan za su iya cire kumbansu. La yunhauna an akhdhi shay'in min ash-sha'r wal adafir, ba a hana su aski ba, ba a hana su cire kumba ba. Fi asahhi qawlai ulama, wa innama al-hukmu yaqtasu bil mudahhi khassa. Saboda haka wanda zai yi layyan shine hukuncin ya tabbata a kansa. Wannan ya zo a Fatawar Lajina, mujallar na 11, shafin 397. Yushra'u fi haqqi man arada an yudahhiya, wanda ya yi nufin zai yi layya, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahalla hilalu zulhijja, idan watan Zulhijja ya tsaya, Allah ya akuza min sha'rihi wala min azfarihi, kada ya rage wani abu na gashinsa ko kuma abin da ya shafi kumbarsa. Kaga mutumin da ya nufin layya ne. Lima rawahul jama'a, saboda wancan hadisi da muka karanta. Kuma ko da ka wakilta a maka layyan, ko da ka wakiltar, wannan hukuncin yana nan a kanka, mutum ba zai ba. Aw wakala zabha ila gairihi, ko da za ka wakiltar da wani ya je ya yanka maka, kar ka ɗauka hukuncin ya sauka, hukuncin yana nan a kanka, saboda kai ne kai nufin layyan, kamar yadda manzon Allah ya faɗa.
Kai ne kai nufin layyan, kaga hukuncin yana nan akan ka, ba akan wanda ka wakilta ba. Ibn Usaymin a littafin Asharhul Mumti a mujallar na 7 shafi na 530 ya ce wa anna taharima khassun biman yudahhi, babu shakka haramcin ya shafi wanda ya yi nufin layya. Wa alhadha fa yakunu tahrimu muqtasan bi rabbil baiti, kaga kenan mai gida shine hukunci ya shafe shi. Wa amma Ahlul Baiti fala yahrum alaihim zalika, su mutanen gidan fa bai haramta gare su ba. Saboda me? Inna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yudahi an ahli baitihi, annabi ya daɗe yakan yi layyama iyalansa. Walam yunqal annahu qala lahum la ta'khudhu min shu'urikum wa azfarikum, ba a taɓa samun labari guda wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma iyalansa kada ku yi aski, kar ku cire kumba ba. Walau kana zalika haraman alaihim lanahahumun nabiyyu anhu, da dai haram ne da annabi ya hana iyalansa. To wa hadha alqawl huwa alqawl arraji, wanda shine abin da yafi fahimta, yafi rinjaye. Wannan fahimta ita ce mafi rinjaye. Sai na ƙarshe, anna tadhiyata tasihhu wa tuqbal hatta walau akhadha al-mudahhi min sha'rihi wa dhufrihi. Ina hukuncin mutumin da yayi aski din, ko dai da gangan ko a kuskure, ya riga ya yi askin ko ya cire kumba kuma yana da nufin zai yi layyan? Wannan ya zo ta bayanin Ibnu Qudama littafin Al-Mughni, yana mujallar 9 shafin 346. Salaf gaba ɗaya suna cewa ya turuk qat'a sha'ri wa taqlim al-azfari, idan mutum ya yi to sai ya daina. Fa in fa'ala istaghfara Allah ta'ala, idan mutum ya yin to ya riƙa neman gafaran Allah. Wala fidyata fihi, kuma babu wani abin da zai yi, ba a ce layyarsa ta ɓaci ba, sannan babu wata tara da aka ɗora mishi ijma'an, duk malaman sunna sun yarda. Sawa'un fa'alahu amdan aw nisyanan, da gangan mutum yayi koko a halin mantuwa, kaga dai haramun ne. Wannan fahimta ita ce mafi inganci. Haramun ne mutumin da ya nufin zai yi layya ya yi aski ko ya cire kumbarsa, to amma don ya yi fa wannan bai hana a karɓi layyarsa. Sannan babu wata tara da aka yi mishi wanda zai yi, babu wata tara da aka yi masa saboda wato kamar kafara akan abin da ya aikata, sai dai istighfari kawai, zai ta istighfari ga Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.